تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu tashi Suratu Taghabun, wanda ita ce Sura ta 64 daga tartib na Alƙur'ani mai girma, wanda yake da Sura 114. To a lissafi wannan ita ce ta 64. Wannan Sura ta sauka a Madina, tana da ayoyi 18, tana da kalmomi 241, tana da hurufa 1070. Abinda wannan sura take koyarwa abubuwa ne sun kai guda 10. Na farko, koyar da mu da sanar da mu tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ita ce ƙarshen surorin nan da suke da wannan tsari. Sannan tana karantar da mu tushen aƙida da tauhidi, wanda ya haɗa tauhidul uluhiyya da tauhidul risala da kuma alba'as, al'imanu bil ba'as, imani da tashin alƙiyama. Sannan wannan sura tana koya mana azamatullah, sanin girman Allah da buwayarsa da isarsa da ikonsa. Sannan wannan sura tana nuna mana usulul imani wal kufr, asalin imani da kuma asalin kafirci. Sannan wannan sura tana koya mana ta'atullah wa rasulihi, biyayya ga Allah da biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan wannan sura tana sake jaddada mana arkanul iman. Sannan wannan sura tana magana akan raddi ga masu cewa ba za a yi tashin alkiyama ba. Sannan wannan sura tana koya mana fitina da ke cikin iyali, mata kenan da 'ya'ya. Sannan a wannan sura tana mana umarni da jin tsoron Allah da kuma sauraren wa'azi da kuma bi. Sannan wannan sura a ƙarshe tana mana bayani akan ciyar da dukiya domin ɗaukaka karma Allah da saɓa wa son zuciya. A cikin at-tafsirul Qur'ani lil Qur'an na Dr. Abdulkarim Al-Khatib yake cewa summiyar hazihi suratul karimatu, an kira wannan sura mai girma bi suratul taghabun, sura mai magana akan kamunga, wato asara kenan da ziri, haisu tahaddathat an a'azami ghabnin yalhaqu bil insan, yadda ta magana akan mafi girman asara da za ta riski mutum, haisu yu'thiru dunya alfaniyata wa yudayyi'u al-akhirata al-baqiya. Idan ɗan adam ya zamo ya fifita rayuwar duniya mai ƙarewa, ya kuma tozarta rayuwar lahira madawwamiya, to wannan sura tana maganan asarar da za ta same shi. Wannan bayani ya zo a cikin mujalladi na 14, shafi na 971. Sannan a cikin at-tafsirul mawdu'i li suwailil Qur'an, juz'i na 8, shafi na 189, ya ce hadisu hazihi suratul karima, zancen da wannan sura take mana haula taghabun wal maghabunina, akan maganan asara da kuma asararru, wa asbabut taghabun, da kuma dalilin da ke jawo asara din, wasu warihi, da surorin asara, wasu bulil wuqayati minhu, da yadda mutum zai kiyaye kansa daga asara. A cikin at-tafsirul munir fil aqidati wash shari'ati wal manhaj yake cewa summiyat at-taghabun, an kira wannan sura asara, wato mai bayani akan kamunga a cikin asara. Yace tazkiran bi yawmil qiyama, dan faɗakar da mutane alƙiyama da ke tafe, allazi yazharu fihi ghabnul kafir, wanda a nan ne kamungan kafiri za ta bayyana, wa khasaratuhu, da asarar kafiri za ta bayyana, bitarkihil iman, saboda ya bar imani. Allah ta'ala ce yawma yajma'ukum liyawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Wannan bayani yana na a cikin mujalladi na 22, shafi na 232. Wannan sura, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati, duk abin da ke cikin sammai guda bakwai ɗin nan na halittun Allah baki ɗaya suna tsarkakewa da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin ƙasa na halittun Allah baki ɗaya suna tsarkakewa da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu cikin halittar Allah face yana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala da irin nasa zikirin da irin nasa tsabtacewar da tsarkakewar ga Allah subhanahu wa ta'ala, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ba kwa gane irin nasu kalar yadda suke nasu tsarkake Allah ɗin, amma mun san irin namu. Mu muna cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, muna cewa subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, muna cewa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, muna cewa subhana rabbiyal azim, muna cewa subhana rabbiyal a'la, muna cewa subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama, muna cewa subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, muna cewa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafir lana, muna cewa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To Allah ta'ala ya ce duk abin da ke cikin sammai gaba ɗayan sammai ɗin nan da duk abin da ke cikin ƙasa yusabbihu, wannan ya dula ala subutu wal istimrariya, wato abin bai tsaya ba, ba a faɗi ranar farawa ba, ba a faɗi ranar ƙarewa ba. Wato wannan tasbihi da tsarkake Allah ya cancance shi ne bisa dindindin, ya cancance shi ne bisa titir ba tare da yankewa ko ƙarewa ba. Lahul mulku, duka mulki baki ɗaya na Allah subhanahu wa ta'ala ne, mulkin da ba shi da iyaka da lokaci, ba shi da iyaka da guri, zarfu zaman da zarfu makan bai iyakance wannan mulkin na Allah ba. Saɓanin sauran masu mulki da wani mulkinsa iya jiharsa ne ko ƙasarsa ko yankinsa ko shekarunsa ko iya lafiyarsa ko zuwa ƙarshen mutuwarsa. Amma mulkin Allah dindindin ne, mulkin Allah akan komai ne da kowa, duk ana ƙarƙashin mulkin Allah. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kun ji ma Allah ta'ala shine mamallakin mulkin ma gaba ɗaya.
Shi yake ba da mulki ga wanda ya ga dama, ya kuma cire ko ya tuɓe ko ya ƙarar da tenuwar lafiya ko ta mutuwa ga wanda ya ga dama. Dole isauka ko dole ya mutu ko a yi majuyin mulki ko tenuwarsa ta ƙare ko ya kasa ya gaji ko kuma ya mutu. Allah ta'ala shi yake tuɓe wanda ya ga dama ta hanyar da ya ga dama, sanda ya ga dama, kuma yadda ya ga dama. Saboda haka mulki gaba ɗaya na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharatun bi amrihi ala lahu al-khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadina. Walahul hamdu, duka yabo ya tabbata ga Allah. Allah shi ya cancanci yabo a farko, ya cancanci yabo a tsakiya, ya cancanci yabo a ƙarshe. Wa taral mala'ikata hafina min hawlil arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdu lillahi rabbil alamin. Za su ce subhanaka alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi ala kulli halin. Allah shi ya cancanci yabo a kowane yanayi, a kowane hali, a kowane guri, a kowane zamani, a kowane lokaci, daga kowa. Yabo da kirari da jinjina da fadanci na dindindin ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne a bisa komai da komai. Komai da kowa suna ƙarƙashin ikon Allah, na ya juya su, na ya kashe su, na ya raya su, na ya ba su. Ƙaddara Allah ɗinnan da ake cewa khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi, mai daɗi da mara daɗi, ta samu da ta rasawa, duk yana ƙarƙashin Allah subhanahu wa ta'ala. Thamaniyatun tajri ala nasi kullihim, fala budda an tajri alayka thamaniya, sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Wa man asha fi dunya fala budda an yara min al'aishi ma yashu wa ma yatakaddaru. Sai mutum ya ga samu, ya ga rashi, ya ga farin ciki, ya ga baƙin ciki, ya ga samu, ya ga rashi, ya ga haɗuwa, ya ga rabuwa, ya ga lafiya, ya ga rashin lafiya, ya ga mutuwa, ya ga rayuwa, ya ga farin ciki da baƙin ciki. Haka rayuwar take tafiya, ba wanda ya sai canza ta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa allazi khalaqakum, Allah ta'ala shine ya ƙirƙiro ku daga babu, domin alkhalqu yana ɗaukan ma'anoni biyu. Akwai ijadu shay'i min al'adami, ƙirƙiro abu daga babu ana kiransa khalqu. Shine Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala wajtama'u la wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqizuhu minhu da'ufa at-talib wal matlub. Allah ta'ala ce ya ku mutane, an buga kwatanci da misali, ku saurara ku ji, waɗanda kuke kira ko kuke bautawa ba Allah ba, ko menene ko wane ne, ba zai iya halittar ƙuda daga babu ba. Lan yakhluqu dhubaban wala wajtama'u lahu, ko da sun yi cincirundo, sun yi taron dangi, sun haɗu, ba za su iya ƙirƙirar ƙuda daga babu ba. Wannan ma'anan khalqu anan shine ƙirƙirar abu daga babu. Akwai kuma tahwilu shay'i min suratin ila ukhra, canza abu daga wani abu ya koma wani abu, shi ma yana ɗaukan ma'anan khalqu, wanda Allah ta'ala ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fakasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq wama kunna 'anil khalqi ghafilina. Wannan tahawilin, ka zama kaza, ka zama kaza, ka zama kaza, ka zama kaza, har ka zama kaza, har ka kare ka koma kaza, wannan khalq ne ba'dal khalq. Halitta ka ake ta yi ana caccanza ka, kana jariri, kana mani, ka koma jini, ka koma tsoka, A cikin tsokar a tsatsaga, a yi ƙashi, a yi tsoka, a yi ɓargo, a yi haƙori, a yi harshe, a yi ganda, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a suranta ka, a fito da kai duniya, kuma a dinga girmar da kai. Duk halitta ne. Ana ta halitta ka, kana ƙarawa, ana ƙara maka tsawo, ana ƙara wa ƙashinka ƙwari, ana ƙara maka ɓargo, ana ƙara tsawo da faɗin hanjinka yana daɗa gaba. Haka kai matashi, haka kai kaza, haka kai da ƙarfinka, har kuma ka dawo tsoho, har kuma ka zo kuma ka mutu. To duk waɗannan Allah ta'ala shi yake wannan tahwilin min suratin ila ukhra. Shi yasa ce tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ko da wani ya ɗauki wani abu ya canza shi daga wani abu ya koma wani abu, wannan ba wani abu ba ne, domin asalin maddar da ka ɗauka ɗin ai ba kai ka farar da ita ba. Ƙirƙiran madda daga babu shine gajiya wadda Allah ya ƙalubalanci ɗan adam ba zai iya ba. Amma ɗaukan wani abu haɗa shi da wani abu ai kaza, wannan abu ne na fasaha da ilimi da technology da science. Saboda haka wannan ba matsala ba ne. Allah ta'ala ya ce huwa allazi khalaqa samawati, Allah shine khalaqa samawati, huwa allazi khalaqakum, Allah shine ya kirkiro ku daga babu. Faminkum kafirun, daga cikinku akwai wanda kafiri ne, wa minkum mu'min, daga cikinku akwai wanda yake mumini ne. Malam Kurtubi yake cewa an yi maganganu akan me ake nufi da cikinku akwai kafiri, cikinku akwai mumini. Shin ai ba a halittar mutane kafirai, duk kowa an halicce shi ne musulmi. Kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wani ɗa da aka haifa, kowaye ya haife shi a ko'ina a cikin kowane addini da ƙungiya, an haifi mutum ne musulmi. Iyayensa yake bi, idan ya tarar da su maguzawa ne sai ya maguzance, in ya tarar da su Yahudawa ne sai ya Yahudance, in ya tarar da su Nasarawa ne sai ya nasarance. A ba ce in ya tarar da su musulmi ne sai ya musulunce ba, saboda dama musulmi aka haife shi. Saboda haka da za a ɗauko ɗan wanda kaga ya fi kowa nisa da musulunci a kawo shi gidan liman, sai ya tashi ɗan liman. Haka da za a ɗau ɗan liman a kai shi gidan wanda ya fi kowa nisa da musulunci, sai ya tashi da irin aƙidar wancan gidan. Saboda haka reno da tarbiyya ita take ba mutum wannan dama. Sannan hadisi ya zo wanda Imamul Bukhari ya rawaito shi da Imam Muslim da Abu Dauda da Tirmizi da Ibn Majah da Ibn Hibbana da Imamu Ahmad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mana bayani akan yadda aka ƙera ɗan adam a cikin mahaifiyarsa. Yana mani kwana 40 ya juya ya koma gudan jini, kwana 40 ya koma tsoka. Bayan kwana 40 ɗin nan so uku wanda yake ba da wata 4, fayi umarul malaku bi arba'i kalimatin, sai a umarci mala'ika ya zo ya rubuta tsarin rayuwar wannan ɗan adam ɗin, ya zai rayu a duniya. Bi katab rizqihi, a rubuta arzikinsa, me zai ci, me zai sha, me zai ɗora, me zai yi, duk arzikinsa gaba ɗaya za a rubuta shi. Wa ajalihi, a rubuta shekara nawa zai, da wata nawa, da sati nawa, da kwana nawa, da awa nawa, da minti nawa, da sakan nawa, kuma ina zai mutu ko bai zai kashe shi. Duk za a rubuta wannan gaba ɗaya. Wa amalihi, sannan za a rubuta aikinsa, wani irin aiki zai yi. Wa shaqiyun am sa'idun, sannan za a rubuta ƙarshe wuta zai yi ko ƙarshe aljanna zai yi. Shine Imamul Qurtubi yake ce mana, qala Zajjaj, Malam Zajjaj ya ce a cikin tafsirin Qurtubi juz'i na 18 shafi na 120 yake cewa wa huwa ahsanul aqwali wa huwa allazi alaihi al-a'immatu wal jumhur min al ummati. Abinda malamai suka gamsu da shi na tafsirin wannan aya, anna Allaha khalaqal kafira, Allah shine ya halicci kafiri, wa kufuruhu fi'lun lahu wa kasabun, amma kafircin aikinsa ne da tattalinsa. Akwai bambanci tsakanin abin da Allah ya halitta da abin da Allah ya aikata. Kamar ka ce Allah shi ya halicci mutum da aikin mutum, amma mutum shi yake aikata aikin da Allah ya halicce shi ɗin nan akai. Ma anna Allah khaliqul kufri wa khalaqal mu'mina wa imanuhu fi'lun lahu wa kasabun, ma anna Allah khaliqul iman. Yace Allah subhanahu wa ta'ala, haƙiƙa Allah shi halicci kafiri, kafircin nan aikinsa ne da tattalinsa, tare da cewa Allah shi ya halicci aikin. Yace Allah shi ya halicci mumini, imaninsa aikinsa ne da tattalinsa, amma Allah ta'ala shi ya halicci aikin.
Inda Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. So da haka da Allah ya halicci mutum sai ya ɗora shi ga abu biyu, zaɓi wanda za ka ɗauka ka aikata. To in ya zaɓi musulunci sai Allah ya shiryar da shi zuwa ga nan, in ya zaɓi kafirci sai a halakar da shi da nan. Wani gu yake cewa inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin, sai ce nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Kaga wani ya saba aqidan jabaru da aqidan qadaru, waɗanda su jabaru suna ga ɗan adam duk abin da yake aikatawa kawai shikenan kamar iska ce take kaɗa ganye, so da aka ba shi da wani iko ko wani iko a kansa. Su kuma waɗannan suna ga a'a, duk abin da mutum ya aikata Allah ne kawai ya aikata kai tsaye. Saboda haka Allah ya ce a'a, shi ya halicci aikin, amma aikatawar ɗan adam ne yake zaɓen abin da zai aikata da kansa. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa minkum mu'min wa minkum fa minkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Allah yana ganin abin da kuke aikatawa a ɓoye ko a fili ko a zahiri, ko mai kyau ko mara kyau, kuma zai muku sakayya a kai. Khalaqas samawati wal arda, Allah shi ya ƙirƙiro sammai guda bakwai da kuma ƙasa, ita ma tana da riɓi guda bakwai kamar da ya zo a wani hadisi. Bil haqqi, Allah ya yi wannan ne da gaskiya ba don wasa ba. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahul malikul haqq. Wa sawwarakum, Allah shi ya suranta ku daki daki daban-daban. Fa ahsana suwarakum wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilina. Allah shi ya suranta wani baki, wani fari, wani dogo, wani gajere, wani kabila kaza, wani kala kaza, wani yanayi kaza. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, da aka halicci Annabi Adam daga ƙasa kala kala, sai ‘ya'yansa suka biyo kalar ƙasan nan, wani yayi baki, wani yayi fari. Da aka yin baki da fari ba wai dan ana son fari aka yi shi fari ba, ba dan ana ƙin baki aka yi shi baki ba. Ayuhan nas, inna abakum wahid wa inna rabbakum la wahid, la fadla li arabiyyin ala a'jami wala a'jami ala arabi wala abyad ala aswad wala aswad ala abyad illa bittaqwa, kullukum min adam wa adamu khuliqa min turab. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Haka mafi girma wanda ya fi tsoron Allah. Amma babu banci tsakanin fari da baki da balarabe da wanda ba balarabe ba, da na nesa da na kusa, ba wani kabila da tafi wata kabila. Kada ka kalli wani ka ce wannan kabila ne, kai ma kabila ne. Ko amma Allah kira shi kabila, kabilan Bahaushe, kabilan Bafulatani, kabilan Ibo, kabilan Bayarabe, kabilan Waja, kabilan Terawa, kabilan waye, duk kowa kabila ne. Kai ma kabila ne. Kakka kalli wani ka ce waɗannan kabilu ne fa. Ka san Bahaushe yana wata tsiya, sai kalle ka ce wai kai kabila ne. To kai me kai? Kai ma kabila ne na Bahaushe, shi kuma kabila ne na wata kabilar. Da haka dukan ku kabilu ne kamar yadda Allah ya faɗa, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Da haka kowa kabila ne. Shine Allah ta'ala ce fa ahsana suwarakum, ya kyautata suraku. Ka duba yadda aka yi mutum malam mai kyan gani yadda Allah ya shi. Wa ilaihil masir, makoma gaba ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala take. A nan zai hukunci ya tantance wanda suka cancanci sakamako, waɗanda kuma suka sanci sakamako na wuta. Ya alamu ma fi samawati, Allah yana da cikakken sanin abin da ke faruwa a cikin sammai gaba ɗaya, wal ardi, da duk abin da ke faruwa a cikin ƙasa gaba ɗaya yana cikin sanin Allah subhanahu wa ta'ala, na halittun da kuma abin da halittun suke aikatawa. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna wa ya'lamu ma tusirruna. Allah ya san abin da kuke yi a ɓoye, kuke sirrantawa, kuke raɗa, kuke mitin, kuke ganawa, da abin da yake cikin zuciyarku. Wa ma tu'linuna, da abin da kuke bayyanawa a fili, duk yana cikin sanin Allah. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Wal in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Saboda haka ala ya'lamu man khalaqa, shin Allah bai san duk abin da ya halitta ba? Ma'ana wanda ya halitta ya san duk abin da ya halitta. Saboda haka komai yana cikin ilimin Allah. Kamar yadda muke faɗa, ilimin Allah yana da bambanci da ilimin kowa ta ɓangarori guda takwas. Na farko, kamar yadda muka faɗa, Allah ya san komai da komai da ke ɓoye, komai da komai kakka rage, kowa da komai da aikin da kowa da koman nan yake Allah ya sani, na ɓoye kenan. Haka duk wani abu da ake a bayyane Na kowa da komai, da kowa da komai ɗin, da abin da kowa da komai ɗin yake aikatawa yana cikin sanin Allah. Bi kenan, Allah ya san duk abin da ya wuce gaba ɗaya, duka komai da kowa, da abin da kowa da komai ɗin nan yayi wanda ya wuce, Allah ya sani. Sannan na huɗu, duk abin da ake ciki, wato na biyar kenan, duk abin da ake ciki Allah subhanahu wata'ala ya sani, wato abin da ake ciki yanzu na kowa da komai da abin da kowa da komai na yake aikatawa. Haka abin da zai zo a gaba, Allah ya san abin da duka zai zo a gaba na kowa da komai, da abin da kowa da komai ɗin nan zai aikata a gaba, Allah di ya sani. Sannan Allah subhanahu wata'ala iliminsa ba shi da bangon iyaka, kuma jahilci bai gabace shi ba, ko mantuwa ba za ta biyo bayansa ba. Shine ilimin Allah, a haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada. Kulla shay'in, komai na duniya Allah ya san adadin nawa yayi, adadin kowane lokaci da kowane zamani da duk abin da zai faru yana cikin sanin Allah. Wannan shine faɗaɗɗen sani mara iyaka. Wallahu alimun bi zati sudur, kuma Allah ya ƙara cewa Allah yana da cikakken sani da abin da ma'abociyar ƙiraza take ɗauke da shi, ita ce zuciya. Da ka itikadinka da ƙudurewarka da niyyarka. Shi yasa a nan malamai suka ce in za ka yi niyya ba sai ka ce nawaitu kaza ba, domin Allah, wato zuciya a nan ake niyya. Saboda haka in ka faɗa a zuciyarka ma Allah ya sani, in ka faɗa a baki wa kake gayawa? Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Saboda haka zuciya a nan muhallin niyya ike. Alam ya'tikum naba'ul lazina kafaru min qablu. Allah ya ce shin labarin kafirai waɗanda suka gabata, alam ya'tikum naba'ul lazina kafaru, shin labarurrukan waɗanda suka gabace ku kafirai bai zo muku ba? Fazaƙu wa bala amrihim, sun ɗanɗana kuɗan lamarinsu. Allah ya ce labarin waɗanda na halakar, waɗanda na dammarar, waɗanda na shafe, na share, na gusar, duk bai zo muku ba. Fa kullan akhazna bi dhanbihi fa minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhazathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yazlimuna. Allah ya ce duk wannan labarin bai zo muku ba. Wasu na dilmiya su a ruwa kamar Fir'auna da mutanensa, wasu na musu ruwan tsakon kwani na jejjefe su kamar wato mutanen Annabi Lut, wasu kuma Allah ta'ala ya ce na wato sa ƙasa ta kama su kamar Ƙaruna da mutanensa, wasu kuma Allah ya ce na sa aka yi tsawa duk suka mutu kamar Adawa da Samudawa, wanda aka aika musu iska ta girgiza garin, aka sa mala'ika ya tsawa duk suka fashe, suka tsatsage, suka faffashe, suka zama ɗaya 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 pieces, suka zama guntu guntu guntu. Haka aka yi musu aka gama da su. To Allah ya ce duk wannan labarin bai zo muku ba. To wannan duk labarin ya zo wa mutane. Alam nuhlikil awwalin, Allah ya ce ba ni na halaka na farko ba, thumma nutbi'uhum al-akhirin, sannan muke biyar da masu bin su, kazalika nafa'alu bil mujrimina. Allah ce duk wani miyagu su ma haka zan aikata musu. Shi ne Allah ta'ala ya ce fazaqu wa bala amrihim, sun ɗanɗana kuɗan lamarinsu, wato an gama da su. Walahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Allah ta'ala ya ce irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa Thamud allazina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad allazina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad fasabba alaihim rabbuka sawta azab inna rabbaka labil mirsad. Allah yana jiran kowa ya ƙaraso. To azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su. Zalika bi annahum kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati. Allah ya ce wannan azaba da aka yi musu a duniya da lahira saboda manzanni sun kasance suna zuwan musu da hujjoji bayyanannu cewa daga wajen Allah ta'ala manzannin nan suke. Faƙalu, sai suka yi girman kai, suka yi tsiwa, suka yi rashin kunya, suka ce a basharun ya haduna na, yanzu mutum ne zai shiryar da mu, mutum ne za mu bi kuma? To kai da kace ba za ka bi mutum ba kuma ka bi gunki. Kaga wannan ma wato akwai ƙidahumanci da yawa. In ka ce ba za ka bi mutum ba, in haza illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabuna. To wannan mutum ne yana ci kana ci, yana sha kana sha, shi gunkin fa shi fa baya ci baya sha baya magana. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. To shine Allah ta'ala ya ce fa kafaru, suka kafirce, wata wallau, suka ba da baya.
Wastaghna Allah, Allah ya wadata gabarinsu. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. Ba wanda zai cuci Allah. In kayi musulunci kanka kaiwa, sakamakon kanka zai zo. In ka saba wa Allah, laifin kanka kaiwa, sakamakon hakan kanka zai zo. Saboda haka kada mutum ya ɗauka cewa kamar yana amfanar Allah ko yana cutar da shi. Baka cutar da Allah, baka amfanarsa. Wallahu ganiyun, Allah mai cikakkiyar wadata ce mara iyaka. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, Allah ya ce babu wani abu face taskarsa tana gurina. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, amma muna saukar da shi ne daidai gwargwadon buƙata. Ma indakum yanfadu, abin da ke hannunku gaba ɗaya karewa zai. Wa ma inda Allahi baq, abin da ke hannun Allah shine wanda baya karewa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah shine wadatacce kuma abun godewa. In ya sha yuzhibukum, in ya ga dama sai ya share ku gaba ɗaya. Wa ya'ti bi khalqin jadid, ya kawo sabuwar halitta. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan ba abun wuya ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa ya ce wallahu ghaniyun anil alamin. Alamina gaba ɗaya Allah ba shi da buƙatar kowa da komai, ba mai amfanar da Allah, babu mai cutar da shi. Hamidun, Allah abin yabo ne, yana yabo kuma ana yabansa. Shine fa'ilun bi ma'ana fa'il wa bi ma'ana maf'ul. Hamidun ay hamid, Allah abin wato mai yabawa ne, Mahmud kuma abin yabo ne subhanahu wa ta'ala. Na'am.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Allah ta'ala ce za'amal lazina kafaru, waɗanda suka kafurta suka kangare suka kauce wa hanya, sun raya a ransu Allahn yi ba'athu cewa ba za a tashe su ba. Suna cewa iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Yanzu idan mun mutu mun riɓe mun zama turɓaya mun zama ƙasa, ƙashinmu ya rududdige, yanzu za a mai da mu sabuwar halitta? Tambaya suka yi. Allah ce ƙul kunu hijaratan au hadida, gaya musu ku zama duwatsu mana ko kuma ku zama wato ƙarafa. Au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko wani abu da ke muku girma a ƙirjinku cewa ba za ku tashi ba. Fa sayquluna man yu'iduna, cewa zai dawo da mu. Qul allazi fatarakum awwala marra, wanda ya ƙago ku babu ku shi zai mai da ku. Wannan ita ce amsa ta hankali. Da ba babu kai ba, to me matsala? Ai yin sabon abu ma shi za a ce ma ko ta kila ya fi wahala akan maimaitawa, in ma akwai wahala, balle a wajen Allah duk ɗaya ne. Shi ne Allah ta'ala yake cewa wani suke cewa qul man yuhyil idama wa hiya ramim, wa zai raya wannan kashi bayan ya rududdige? Qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. A iza dalalna fil ardi a inna lafi khalqin jadid.
Yanzu idan muka bi ƙasa, muka narke, muka zagwanye, muka bi ƙasa, shikenan kuma sai a dawo da mu sabuwar halitta? To dan Allah ya ƙure ta ɗan adam a duniyan nan ma Allah ya kashe ya raya. A cikin Suratul Baƙara kaɗai Allah ya ba mu ƙissoshi guda biyar inda ya kashe a duniya, iraya a duniya, tun ba a je can ba. In ka ɗauko ƙissa Annabi Musa, lokacin da ya ɗauki mutanensa a je miƙati da Allah subhanahu wata'ala, sun yi wata magana suka ce hatta narallaha jaharatan, har sai mun ga Allah ƙururu. Fa aka zarkumu sa'iqatu wa antum tanzurun, sai tsawa ta kama ku kuna kallo. Sai Allah ya ce me? Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, sai na tashe ku bayan kun mutu. Kaga a nan dan adam ya mutu murus, amma kuma ya miƙe. Wannan ke nuna masa za a tashe shi ma a lahira. Kissa ta biyu, kissan saniya wanda aka kashe wani mutum aka rasa wanda ya kashe shi, aka ce a yanka saniya. Kun san kissar saniya ɗin nan. Ƙarshe Allah ya ce faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi. Haka Allah yake rayar da matacce. Da aka ɗauki wani shashi na saniyan nan aka tsula masa, sai ya girgiza, ya tashi, ya shafa bakinsa, ya faɗi wanda ya kashe shi. To kaga a nan duniya ga mutum ya mutu an tabbatar, kuma Allah ya tashe shi. Kissa ta biyu kenan. Kissa ta uku, akwai wasu mutane da suke gudun fari da kwalara a garinsu ana yi. Alamtar ilal lazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazaral mauti. Tsoron mutuwa ne yasa suka yi ƙungiya suka haɗu za su gudu. Faƙala lahumullahu mutu. Ina za ku? Suka ce mutuwa muke tsoro. Allah ya ce to duk ku mutu. Sai duk aka faɗi aka mutu. Thumma ahayahum. Allah ya ce to ku tashi. Suka ce to ma mu koma gida mana, tunda dama abin da ake tsoron kenan, an mutu, bari a koma gida. Kaga Allah ya kashe su a nan, ya tashe su guri na uku. Guri na huɗu, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Kawai ya wuce wata alƙarya ya ga an rugurguza ta, sai yake cewa anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha, yaya yaushe ne ko yaya Allah zai raya wannan alƙarya bayan ta mutu? Fa amatahu Allahu mi'ata amin. Sai Allah ya ce to kai ma mutu, sai ka shekara 100 gawa. Bayan shekara 100 thumma ba'athahu, sai Allah ya tashe shi. Qala kam labith, to kwanan ka nawa a nan? Qala labistu yawman aw ba'da yawm, ko dai awa 24 ko awa 12. Qala bal labista mi'ata amin. Allah ya ce shekara ka 100, amma tunda baka gane ba, fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. A duk tsawon shekara 100 nan abincinka na nan da ɗuminsa, ruwanka na nan gare gare bai gurɓata ba. Amma fanzur ila himarika wali naj'alaka ayatan linnas, kalli jakinka, zan mai da shi kai ka zama aya akan abin da jakinka zai faru. Kaifa nunshuzuha thumma nakasuha lahama falamma tabayyana la qala alamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Da yaga an hada jakinsa, an tashi mushen jakin, an hada nama, an hada tsoka, an hada kashi, an hada bargo, an hada fata, an hada gashi, jakin nan yayi haniniya ya miƙe, ya ce a wannan kuma aikin Allah ne. Haka Annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Kissa ta biyar, nuna min ya kake kashewa ka raya. Qala awalam tu'min, ce Ibrahim kuma da kanka kai baka yadda ba? Yace bala na yadda, walakin la yatma inna qalbi, so nake zuciyata ta nutsu. Domin lokacin da ake gwagwarmaya tsakanin Annabi Ibrahim da wani sarki, ya ce qala rabbi allazi yuhyi wa yumit, Allah na ke kashewa ke rayawa. Sai malamai suka ce sai wannan mutum ya tambaya Annabi Ibrahim, ka gani da idanka? Annabi Ibrahim saboda yaqini ya ce na gani. Qala ana uhyi wa umit, to ni ma ina kashewa ina rayawa. Amma shi sai wata falsafa, wai sai ya kamo yan kurkuku, ɗaya an wanke masa hukuncin kisa yana jiran kisa ɗin, ɗaya kuma za a sake shi gobe. Wanda za a saka goben sai ya kashe shi, wanda za a kashe ɗin sai ya sake shi, ce ka gani wannan da matacce ne ya mutu, yanzu na raya shi na ce ya tafi, wannan da sakinsa za a yi rayu, yanzu na kashe shi. Sai Annabi Ibrahim ya ga wannan sakarai ne, bai ma san abin da ake nufi ba. To shi yasa da aka zo ganawa da Annabi Ibrahim da Allah, sai ce rabbi arini, nuna min da ido na, kaifa tuhil mauta, wai ya kake kashe abu kuma in ya mutu ya kake raya shi? Ala awalan tu'min? Qala bala. Wai baka yadda ba ne ni ne mai kashewa mai rayuwa, kai ma kana annabi? Yace na yadda, walakin li yatma inna qalbi, so nake zuciyata ta ƙara samun in tashi daga ilmul yaqini in koma ainul yaqini da haqqul yaqini. To.
Shine Allah ta'ala ce fakuz arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabal minhunna juz'an thumma da'uhunna ya'tinaka sa'aya.
من الطير
To abin da za a yi, samu tsuntsaye guda huɗu, yanka su, dandaka su, cure su kamar fura, sa curi huɗu akan kowane dutse, ko ma gefe ka ga abin da zai faru. Sai ya ga nama, ya ga tsoka, ya ga kashi, ya ga ɓargo, ya ga komai, suka haɗu suka koma yadda suke. Ce a to al'amarin kuma na gani da idona yanzu. To kaga wannan a duniya aka yi wannan abu biyar din a cikin sura guda, Allah ya ba mu waɗannan kisoshi. Shi yasa Allah da kafirai suka ce Allah yi ba'athu, ba za a tashi ba. Allah ya ce kul, ya gaya annabi ya ce gaya musu bala wa rabbi, tabbas na rantse muku da Allah mahalicci na, la tuba'athunna, sai an tashe ku. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu, qul i wa rabbi innahu la haqq. Thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku cikakken bayani, yana nan rahoto a rubuce na irin abubuwan da kuka aikata. Zai ce mali hazal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada. Wa zalika, yin wannan din da kashewar da rayawar da tarawar da hisabin da binciken da komai, alallahi yasirun, mai sauƙi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka abin da ya rage muku, fa aminu billahi, ku yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa nurin lazi anzalna, da wannan haske da na saukar, shine wannan alkur'ani izu 60 mai aya 6,000 da mai tanda 36 mai sura 114. Ku yadda da shi, ku gamsu, ku bi alkur'ani. Duk labaran ƙur'ani gaskiya ne, duk hukuncin ƙur'ani adalci ne, ya dace da jiya, ya dace da yau, ya dace da gobe, ya dace da 'yan ƙauye, ya dace da 'yan birni, ya dace da masu ilimi, ya dace da kowa da komai. Ƙur'ani na kowa ne, na komai ne, na kowane zamani ne, yana da amsa akan kowace tambaya. Ya dace a yi aiki da shi a zauna lafiya, a ci moriyar duniya da lahira. Shi ne Allah ya kira shi haske, saboda duk jama'a da take rayuwa ba akan dokokin Alkur'ani ba, a cikin duhu take, kuma duhun ma dilim didim, ji Bahaushe, akwai duhu didim, akwai duhu dilim. A cikin duhu take, a cikin baki take, baki kirin, baki wali, baki sidik, baki dilim. Al'umma da ta ba Qur'ani haka take komawa a cikin tunaninta, a siyasarta, a tattalin arzikinta, a ibadarta, a mu'amalarta, gaba ɗaya sai a taɓarɓare. Shi yasa Allah ya kira shi haske wanda na saukar. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah yana da zurfafaffen sani bisa abin da kuke aikatawa na alkhairi da na sharri, kuma zai muku hisabi akai. Yawma yajma'ukum liyawmil jam'i, ka tunatar da su ranar da zai tara ku a ranar taro, ranar tattaruwa guri guda. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah zai tattara ku a wannan rana da babu kokwanto, sai ta zo, sai ta faru. Zalika yawmut taghabun, wannan ita ce ranar kamunga, ita ce ranar asara ga waɗanda suka saba wa Allah. Altagabun min al-ghubni, wato asara, mutum ya siyi abu mai arha da tsada, wato dukan hanci da ake cewa, ko ka siyar da abu mai tsada da arha, ko a siyan maka mai arha da tsada, wanda in ka zo ka kaci la wallahi an da ke hancinsa. To wannan dukan hancin da Bahaushe yake kira shine tagabun, shine Bahaushe yake kira kamunga, wato ka tafka babba asara wacce kuma za a yi maka dariya, an san akwai sakarci cikin lamarinka. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yu'min billahi, wanda di yayi imani da Allah subhanahu wata'ala, wa ya'mal salihan, kuma ya biyar da aiki na ƙwarai. Dama Allah yakan haɗa imani da aiki na ƙwarai. In an faɗi aiki na ƙwarai kawai imani ya shiga, in an faɗi imani kaɗai aiki na ƙwarai ya shiga. In ku an raba su, imanin ya shafi usul ɗin kenan. In an raba su shine an tumina billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi. Shi kuma wannan ya shafi aikin fili na sallah, azumi, zakka, haji da sauransu. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wanda ya imani da Allah ya biyar da aiki na ƙwarai, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah zai kankare masa kurakuransa da laifuffukansa da zunubansa. Domin aiki innal hasanatu yuzhibuna sayyi'at wa yudkhilhu jannatin, kuma Allah zai shigar da shi waɗannan aljannatai wanda aka yi ta bayanin su alqur'ani, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramun zuma da madara da giya da ruwa mai kyau yake gudana ta ƙarƙashi, kamar yadda ya gabata a suratul qital, khalidina fiha abada, suna masu dawwama dindindin titir har abadan abada. Zalika Wannan shiga aljanna ɗin da samun wannan sakamako da romo da kaɓaki, alfawzul azim, shine rabo wanda yake mai girma. Wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafircewa Allah, wa kazzabu bi ayatina, suka kuma ƙaryata ayoyinmu, kauniya ko shar'iyya ko ɗaya daga ciki, ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne ma'abota shiga wuta, khalidina fiha, in sun shiga za su dawwama dindindin, wa bi'sal masiru, tir da makoman mutum a ce ya ƙara rayuwarsa kuma ya shiga wuta. Na'am.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ta'ala ce ma asaba min musibatin, babu wata masifa abin da ɗan adam baya sha'awa ko baya so ko abin da bai faranta masa rai ba, face da ilimin Allah da hukuncinsa, illa bi iznillah, sai da cikakken ilimin Allah da kuma hukuncinsa. Malam Abdullahi dan Abbas ya ce illa bi ilmihi wa qada'ihi, sai da sanin Allah da kuma hukuntawarsa. Duk abin da ya same ka mai daɗi da mara daɗi daga Allah ne, ka karɓa, ka miƙa wuya, ka yadda, ka gamsu, ka aminta. Wannan musifa da take samun mu ko abu mara daɗi, Allah ya ce a cikin abu biyar zai dinga jarabtar mu. Idan ya jarabce mu a abu biyar, muka yi abu biyu, shi kuma zai mana abu uku. Allah ta'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati. Jaraba a cikin abu biyar take. Sai ce mu yi abu biyu, wa bashirus sabirina, shine mu yi haƙuri. Allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu yi haƙuri a aikace, sannan mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una da baki. To sai abu uku ya biyo baya, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtaduna. Idan Allah ya jarabce ka, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, za a jarabce ku da tsoro. Tsoro kala kala ne, akwai na ciki, akwai na waje, akwai babba, akwai ƙarami, akwai wanda ya shafe ka kai kadai, ko ya shafi gidanka, ko ƙasarka, ko jiharka, ko al'ummanka, ko a gaba, ko a baya, ko yanzu tsoron ko yana tahowa. Duk tsoro kala kala ne. Allah ya ce zai jarabce mu da anwa na tsoro. Min al-khawfi wal ju'i, za a jarabce mu da yunwa, ko a rasa abincin gaba ɗaya, ko ga abincin amma a shagaltar da kai ka kasa ci, har a ce ciwon yunwa ya kama ka, ko kaza kaza kaza, ko kaza kaza. Duk Allah zai iya kawo yunwa ta kowane irin, ko ai fari, ko ai annoba, ko ai kwalara, ko ai yaƙi, ko ai faɗa, ko a watse, ko a tarwatse, ko a shiga wani matsatsi. Duk waɗannan zai iya kawo, ba sai rashin kuɗi ne rashin abinci ba. Ju min amwali wal anfusi wa naqasin min al amwali, a samu tawayar dukiya, kuɗin su ki ƙaruwa ko su ki tafiya, ko jari ko ya karye, ko a rasa kuɗi a ƙasa, ko dai kaza kaza za su iya faruwa wanda zai tawaye dukiya. Sai me? Wal anfusi, sai rayuka, ai ta mutuwa, ai ta mutuwa da dalilai daban-daban na mutuwa din. Wasamarati, sai 'yan itace a rasa su ta hanyar ko fari ko annoba ko kwalara ko kaza ko kaza. Sai Allah ya ce wa Bashir sabirina, a dai yi haƙuri. Allah ya ce ku yi haƙuri. In musifa ta same su, su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To waɗannan suna da salati, suna da rahama, kuma su ne shiryayyu. To Allah ta'ala ya ce wa man yu'min billahi, duk wanda ya yadda da Allah, ya yi imani da shi, ya gamsu da cewa Allah akwai shi, ya yadda da samuwar Allah da rububiyarsa da asma'ihi wa sifatihi, to Allah zai shiryar da zuciyarsa. An yi magana akan wace irin shirya zuciyarsa za ta samu, shine Allah zai kimsa masa yaƙini, zai samu yaƙini. Na biyu, Allah zai kimsa masa faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na uku, in an jarabce shi zai yi haƙuri, in an ba shi ni'ima zai gode, in ya yi laifi zai nemi tuba. Shine ma'anan shiryan zuciya. Wasu ka ce abin da ake nufi za a shiryar da zuciyarsa zai zama shiryayye, ya karɓi wannan abin daga Allah ne, ko Allah ya jibinta wannan ta hanyar sa ma haƙuri da yarda, ko kuma a sa ya zama mai bin sunna Da kuma imani da Allah. Duk wannan an fassara ya hadi qalba. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah yana da cikakken sani na komai da kowa. Wa ati'ullah, ku yi biyayya ga Allah shi kadai. Wa ati'ur rasul, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Allah yana haɗa abu bibi biyu bibi bibi nan sun zama tagwaye, don haka ba a karɓar ɗaya sai da ɗaya. Aqimus salata wa atu zakata, ati'ullaha wa ati'ur rasula, anashkurli wali walidayka. In kai wari ba a son warin, sai ka zo da su tagwaye tagwaye ɗin nan. Sallah da zakka, mai sallah baya zakka, ko mai zakka baya sallah, ko baya sallah baya zakka, akwai matsala. Dole a haɗa sallah da zakka, saboda tare Allah yake jera su, tagwaye ne, ba a karɓar ɗaya sai da ɗaya. Ati'ullah wa ati'ur rasul, su ma tagwaye ne, a jere suke tafiya. Ka bi Allah, ka bi annabi. In ka bi annabi ka bi Allah ba, ko baka bi Allah ba ka bi annabi, duk kayi asara, sai ka haɗa biyun. Kuma in baka biyun ba gaba ɗaya ka fi asara. Haka na anishkurli wal walidayka, ka gode min, ka gode wa iyayenka. In ka gode wa Allah baka gode wa iyayenka ba, akwai matsala. In ka gode wa iyayenka baka gode wa Allah ba, akwai matsala. Babban matsala ka ki gode musu su biyun. Saboda haka nasara shine ka haɗa biyun su tafi yadda suka zo tagwaye a cikin Alkur'ani. Fa in tawallaitum, in kuka ba da baya ga barin bin Allah da manzansa, fa inna ma ala rasulinal balagul mubin. Abin da ke kan annabi na kawai ya isar isarwa bayyananniya. In alaika illal balag wa alaina hisab. Allah ya ce abin da ke kanka ka ce a yi, ni kuma ni zan yi bincike ranar alkiyama. Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine wanda ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai shi kaɗai. Wa alallahi, ga Allah ne kaɗai, falyatawakkalul mu'minun, mu'minai suke dogara. At-tawakkul yana da alaka da imani. Gwargwadon yawan imaninka, gwargwadon ƙarfin dogaranka ga Allah. Gwargwadon raunin imaninka, gwargwadon raunin dogaranka ga Allah. Da haka imani da dogaro ga Allah suna tafiya tare. Imani shi yake kawo ƙarfin dogaro ga Allah, dogaro ga Allah shi yake kawo ƙarfin imani. In ba ɗaya sai ɗaya ya rauni. Menene dogaro ga Allah? Sidiqul i'timad ala Allah. Ka dogara ga Allah cewa shine mai komai mai kowa. Ba za a samu dogaro ba sai an samu thiqa, athiqa wal i'timad. Ka dogara ka aminta, ka aminta ka dogara. Kada a samu aminci ba dogaro, ko dogaro ba aminci. Ka haɗa guda biyun shi yake nuna ƙarfin imaninka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Imamu Tirmizi da Imamu Hakim da Imamu Tabari sun ruwaito hadisi na dalilin saukar wannan aya. Cewa idan mutum yana so zai yi hijira sai matarsa ta marerece masa da 'ya'yansa. Abawa ne yanzu a fita a banmu, gani matarka ga ɗanka ɗan ƙarami. Sai mutum ce gaskiya ne, sai ya koma ya zauna. To an samu wanda hakan ta same su na jarabawa. Sai bayan daga baya sun yi hijira sai suka tara sauran sun zama manyan sahabbai masu karatu. Su ba su da ilimi, sai mutum ya ji haushi ya kai wa matarsa bugu. To sai Allah ya hana wannan. Cewa lalle fitina, kamar yadda Ibn Qayyim da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka ce, Ba ana nufin matarka maƙiyarka ce wacce take shirya maka zagon ƙasa ta halaka ka ba, da soyayya take kama ka. Saboda haka in ta faɗa maka wasu kalmomi masu daɗi, sai mutum ya ragwance a gida, ya kasa fita ya wasu abubuwan da ya kamata ya yi. Ita ko ba don ta cuce ka ta yi ba, ta yi ne don ta samu nata rabon, ta zaunar da kai a gida a ci gaba da harkokin rayuwa, can kuma addinin Allah yana jiranka. To shi yasa aka ce a lura da kyau. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka gamsu cewa labaran Allah duka gaskiya ne, hukuncin Allah duka adalci ne, inna min, kaga ba duka ba kenan, inna min azwajikum, lalle daga cikin wasu matanku, wa auladikum, da wasu daga cikin 'ya'yanku, aduwwan lakum, maƙiya ne a gare ku. Ba ƙiyayya ta ku fita musulunci ba, a'a, ƙiyayya ta ba za su ba ku dama ku je ku yi wani abu da ya kamata ba, wanda ya kamata in aka kawo maka abu ka lissafa. Fahazaruhum, ku kiyayi wasu shawarwari da wasu abubuwa da za su kusa ku su yi. Kuma za ka ga yanzu duk rigima in ka je kurkuku za ga mafi yawa rigima duk ta iyali ce. Wani ya ci bashi yau matarsa kayan sallah, wani ya ci bashi ya aure, wani ya ci bashi ya kai ɗansa maka. Duk rigingimun na cin kuɗin wasu ne, kuma duk kuɗin nan an ci gaba ɗaya gida ake kawa ɗora akan tukunya. To saboda haka shi yasa Allah ya ce to ai taka tsantsan, kada matarka ta zuga ka ta ce mai gida fa ka san yanzu ana yayin wata sarƙa, wata mai gwal, wata ta miliyan, haba mai gida kai ka ce rago kowa sai matarsa ka kasa. Mutum ce gaskiya ne, sai je ɗauko rigima, ko ya kwato, ko ya sato, ko ya bugo, ko ya ɗauko, a zo a kama shi a buga a kurkuku. Kuma ta zo ta ce an kulle mata mai gida. Saboda haka ka saba wa iyalanka da in akwai a ci, in babu a haƙura. Inda mai daɗi kamo kaji da zabi da agwagi da tantabaru da waye a dafa a ci, a share baki, a asuwaki da cinya kaza. Ranar da babu a ɗora zogale, a ci zogale, a ci kwaki, a ci tafasa. Ka ce yau kuma ranar cin tafasa ce amarya, eh, yau kuma ranar cin kaji ne. Inda akwai a ci, in babu a haƙura. Wani yake cewa iza wajadana akalna akalar rijali wa iza faqadana sabarna sabarar rijali. Mu ba ma wa Allah butulci, in ya ba mu sai mu ci mu gode, in ya hana mu mu haƙuri. So da haka ka saba wa iyalanka da haka. Kar ka saba da wata rayuwa sai iri kaza, mota sai iri kaza, gida sai iri kaza, abinci sai iri kaza, sutura sai iri kaza. Ranar da babu ko Allah ka jaraba ya za'i. In ka saba mataka da wannan kalar, sai ta kasa fita ta ce ita ba wannan atamfa ake ganin ta da ita ba, ita ba wannan mota take shiga ba. 'Ya'yanka su ce baba mu fa ba haka ka saba mana ba, mu abin da ka saba mana kullum za mu tafi makaranta mu cika kulan mu da kaji, ya za a zuba mana tafasa yau? So ake yi mana dariya a makaranta. Baba na saba da sa shadda yar kaza, yanzu kuma dan ka kare ba za ka je kai rigima ba, ka ciwo bashin banki, ka ɗauko rigima, mu zo mu ci gaba da cin daɗi. Kuma baba yanzu gidan nan da muke da katon gidan sai aga kuma mun koma ƙarami, shikenan baba haka kenan ai mana dariya, maƙiya su mana dariya. Ƴaƴanka da matanka su ce mutum gaskiya ne, ai da a ce mun koma baya ƙarin jin ɗauko rigima. To wannan rigima shine faza ruhum ɗin. Kada wani ya ziga ka kai abin da baka da shi, kakka ci bashi na rigima. In akwai ayi, in babu a haƙura. In ka fito akwai wanda zai ce ma koma saboda baka da shi, shine ce ke tsaya. Jiya ba mu ci mai daɗi ba, kuma yau dan babu ba za ki haƙura ba. Ke wace irin mata ce ne? Saboda haka sai ka tsaya a inda Allah ya tsaye da kai, kakka yi gaban da za ka faɗa rigima. In Allah ya ce hau mota hau, in ya ce sakko sakko.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.